Ga wani ɗan bidiyo da yake yawo ba a satin da ya wuce, wani ya je kabarin shehun su ko yana gaya mishi halin da Najeriya take ciki. Yana gaya wa shehu cewa fetur ya yi tsada a Najeriya. Shehu, tsadan fetur ɗin nan ya yanke zumunci. Kuna mana, kun jima kuna mana. Wallahi wannan shehin inda yau za a tada shi a raye, shi ma haka zai sayi fetur ɗin. Jama'a mun fahimta? Eh, shi ma haka zai saya. Ai canza wannan yanayin wallahi sai dai Allah. Wadda za a kai kuka gunsa a ce fetur ya tashi, ka canza mana wannan yanayin, wane ne? Wallahi Allah ne. Faɗa a kabarin, wallahi hakkin Allah ne. Wallahi hakkin Allah ne. Duk abin da yake faɗa akan kabarin nan, wallahi hakkin Allah ne. Allah kaɗai wallahi shine mai maganin abu. Kuma barin an karar da ku wani abu. Kun ga waɗannan abubuwa da suke faruwa, to ai yanzu shi wannan da aka je kan kabarin san ai ya mutu yana kwance. To yanzu da muke raye a Najeriya akwai irin waɗannan shehunan suna nan a raye, akan idonsu ake Boko Haram. Waɗannan shehunai suna raye, akan idonsu ake wannan bandits, ake kama mutane ana biyan kuɗin fansa, suna raye. Waɗannan shehunai akan idonsu fetur ɗin nan ya tashi. Inda ɗan jarida zai je hira da su, dai su ce suna kira ga gwamnati, to wani kuma zai je kabarinsu yana gaya musu bayan akan idonsu ma an yi abu. Kun gane maganar ko ba gane ba? To waɗannan da suke rayan su kansu yau inda da su mutu, wata jarrabawa ta faɗo ƙasa, Allah ya sauwaƙe, ba za ka rasa wadda zai tashi ya je kabarin yana gaya musu matsalan da Najeriya take ciki ba, bayan suna raye ba matsalar da ba a yi ba. Ba su da maganinta. Jama'a mun fahimta? Ba su da maganinta. Jama'a muna fahimta? Saboda haka dukkan wani abin roƙo akan irin waɗannan masifu, Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba wani wadda za a je kan kabarinsa, ba wani wadda za a je kan kabarinsa a roƙi wani abu ya yi wani abu. A'a, yanzu shi da yake kwance a kabarinsa shi ne yake buƙatar shi ma a taimake shi da addu'a. Jama'a mun fahimta? Ba wadda yake da wannan tasirin idan ba Allah ba. Idan mun tashi za mu yi addu'a, Allah za mu roƙa. Shi yake amsa addu'ar waɗanda suka shiga halin ƙaƙanikai. Shugabanni a musu wa'azi, a musu nasiha, su ji tsoron Allah, su duba amanar da aka ɗora a kansu, za a tambaye su akan wannan amana. Ba mu gansu ba. Wa shahidu ala.